Majalisi ya zauna, insha Allah yau ma za mu tattauna akan wani maudu'i mai mahimmanci wanda wato kusan mu ce a kakarsa ake ko kuma akan ganiyarsa ake, tunda muna magana ne akan batun nan na wato ɗage wato fara ƙaddamar da wato yaƙin neman zaɓe na shekarar 2022 da bakwai wanda za a yi na shugaban ƙasa, sanatoci da kuma 'yan majalisun tarayya, wanda kuma an ɗan tsahirta an shiga ciki sosai sati 2 masu zuwa kuma a fara na gwamnoni da na majalisun jihohi. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna a wannan yammaci, kuma tare da ni kamar kowace Laraba akwai Comrade Bello Zaki Kabu da Oyoyo.
To madalla, Hajiya da masu sauraron mu.
Madalla, sai kuma Akarami Baba na Hukuma.
Suna na suna da yawa.
Wayo Allah, kai ne ma Malam Muhammad Awal.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa.
To alhamdulillah ala kulli halin, kamar yadda na gaya muku maudu'in da za mu tattauna shine batun fara kaddamar da yaƙin neman zaɓe, tun da daman an ce a yi rana ba ta ƙarya, wai sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To wannan uwar ɗiyar ma bata ji kunya ba, domin hukumar zaɓe ta ayyana daman cewar akan 19 ga watan wato Agustan nan da muke ciki shine ranar da za a fara gabatar da yaƙin wato neman zaɓe a hukumance. Duk da dai tun daman can da aka fara sharar fage tun da shekarar wannan ta kama ta ana ganin cewar an shiga wato cikin kadami na harkokin siyasa, na harkokin fara gabatar da zaɓuɓɓuka, amin, wato yaƙin neman zaɓuɓɓuka, kuma ana ta yi ta ƙarƙashin ƙasa, ana yi ta social media, ta conventional media ma duka duka ana ta yi, kuma ana ta harhaɗa alli, kuma ana taɓa alli ɗin a haɗo gabar da yamma, kudu da arewa, to a san yadda za a yi a gudanar da wannan abu. To alhamdulillahi yanzu an daina yar ɓoye-ɓoye, yanzu ta fito fili murara, shine za a yi wannan yaƙi na neman zaɓe na shugaban ƙasa, na sanatoci da kuma 'yan majalisun tarayya. To a inda gizo yake saƙar shine wato yadda za a gudanar da wannan abu. Za mu tattauna a kai mu gani shin yaya ya kamata a bi, tunda dai muna ta cewa za a busa ƙaho na yaƙin neman zaɓe, za a zo lokacin da za a fito a yaƙin neman zaɓe, lokaci ya yi ya kuma zo. To aka ce wai ba kashe macijin ba, in dai ba a sare kan nasa ba to akwai matsala, tunda kafin a shiga tsundum cikin harkar a ce ita hukumar zaɓe ta bayar da ta sahale wa kowa a fito a yi ba ɓoye-ɓoye, ba wani inda inda, ba wani abu, ana ta samun kikikaka ganin yadda wato jama'a suke fitowa dangane da batun yadda za a gudanar da wannan muhimmin al'amari. Ana samun ɗan kikikaka, wato ma'ana na 'yan faɗace-faɗace, na inda idan za a tafi yaƙin neman zaɓen nan wasu suna fitowa da abubuwan da ba su dace ba. Malam Comrade Bello Zaki, yaya kake ganin wannan dama da aka samu ko wannan abu da ya tunkaro mu?
To, Hajiya, ni ba na ganin abin zai bambanta da abin da yake faruwa ba da kamar wata 6 har ma zuwa shekara baya. Domin wannan rana ita ce dai ta musamman da hukumar zaɓe ta ware ta ce ita ce ta ɗaga takunkumi. Amma yaƙin neman zaɓen na yin shi ake kullum. So saboda haka yau ɗin ma ba za ta wuce ba, wannan karan ma ba za ta wuce yadda ake yin baya ba. Tunda ina ga tun bayan zaɓe na baya wancan da aka rantsar da masu wanda suka ci, ai yaƙin ake.
To tun da ka zo kan batun na magana yaƙin ake, bari a wato ka san bisa al'ada na wannan shiri namu daman duk maudu'in da muka ɗauka in dai kamar irin wannan ne da ya shafi harkoki na jama'a, na wayar da kai da faɗakarwa da jan kira da kuma jin ra'ayoyin jama'a, kafin mu zo ga gabar da za mu buɗe layin waya, ina ganin zai yi kyau tun da wakilanmu sun ɗan zaga gari yau, sun ɗan yi wato hira da mutane, abin da muke ce ma vox pop, jin ra'ayoyin jama'a. Bari mu fara jin ra'ayoyin nasu dan sai mu ɗora wato tattaunawar tamu a kai. Darakta, bismillah.
Ni ra'ayina zan ja hankali akan mutane akan cewar su zaɓi abin da ya dace. Ra'ayina shine mutane su tsaya su zaɓi, a daina zaɓar taliya da kuɗi, domin ranar zaɓe muna samun matsala, talakawa su zama to suna cikin matsala alhalin sun karɓi wani abu na mutumin da suka zaɓa. Ni dai shawarar zan ba mutane shine a ringa zaɓar mutumin da ya dace, wanda zai kawo mana ci gaba da addinin mu da ya adalci ga kowa da kowa.
Ya zama cewa both side, kowane addini an yi musu adalci a bisa irin abin da ya dace a musu na aikace aikace. Amma ra'ayina shine yadda aka buɗe wannan campaign, to duk mutumin da ya zo muku campaign shine ya ga muku cewa ainihin me zai muku, ya tabbatar muku da irin abin da zai muku mai muhimmanci, sai ku ga cewa ya cancanta ku zaɓe shi ko ku ƙyale shi. Yawwa, wannan shine abin da ni ake aka ra'ayi, ba wai kawai ku zaɓi mutum ba ba tare da wata ajanda da zo muku da ta wacce za ku bin cewar in ya hau me zai muku. To in ya zo muku da wani abu na karɓa, na cewa ku karɓi taliya a hannunsa ko wani kuɗi, to ni a tunanina shine tunda mata ne mafi yawanci masu zaɓen nan, ku karɓa, amma kuma ku je ku yi ra'ayinku. Kada ku zaɓi mutumin da ya baku wani abu don ku zaɓe shi, in kun zaɓe shi cewar aljunsa zai mayar. Gwara ku zaɓi wanda ku san cewa bai baku komai ba, amma zai muku aikin da ya dace na ci gaba da ilimi da lafiya da tsaro. Domin tsaro shine abin men abin da yake damu mai za ƙasar nan. Kowa ya sani cewa babu tsaro, ana fama rashin tsaro, ana fama da yadda ake ɗauke mutane ana cin zarafinsu. To ni wannan abu shine babban matsala ta a mulkin Najeriya, cewar an buɗe kamfen ba kamfen ɗin ba, to a san waye kamata ya zo ya ku zaɓa. Kuma sannan mutum ya zo kamfen da me ya zo muku? In wanda ya taɓa mulki ne, to ya zo muku da irin aikace-aikacen da ya muku wanda za ku ƙara zaɓar sa. Idan kuma wanda bai taɓa yi ba ne shi, wannan kuma alƙawari zai ɗaukar muku wanda idan ya ci zaɓen nan zai yi muku wannan alƙawarin. To wannan shine abin da kamata mutane su ringa ɗauka cewa kuma sannan in yi alƙawarin nan ya cika, in bai cika ba to ku yanke masa hukunci, hisabi irin na siyasa, shine cewar kada ku ƙara bashi dama ya ƙara tenuwa ta gaba.
Muna nan muna ba da gudunmawa sosai a yi kamfe lafiya, ta yi lafiya da 'ya'yanmu da jikokinmu da meye da kowa da kowa. Kuma mun karkaɗe ƙuri'armu tana nan da 'ya'yanmu da ƙannenmu da jikokinmu saboda mu yi zaɓe. Kowanne za mu yi da shi, duk abin da ka samu za mu yi zaɓe, za mu yi zaɓe da shi, inda za mu yi zaɓen.
'Yan Najeriya cewa dukkanin mutum ya sani cewa shi kamfen ɗin siyasa da aka buɗe ya zama da mutum ya aiki da hankali. Dukkanin 'yan siyasa nan ba wanda zai ɗauko ɗansa ko ɗan ɗan uwansa ya sa a ciki sai 'yan talakawa. To don isa duk abin da mutum zai yi na hankali, tunda dai in an zaɓen nan wani ya tafi ya riga ya tafi, ba wanda zai ɗaya ma wani abu, kuma ba wanda zai ɗauko ɗansa ya saka a ciki saboda in dan za a harkar siyasa. To don kuma haka abin da yake kira da gwamnati ta kuma ta ba jami'an tsaro goyon baya, ta cire ba wai wannan ba ɗaukan site, wannan nata ne wannan ba nata ba ne wajen yin kamfen, ta goya wayannan baya su rayin kirki tunda suna jam'iyya ɗaya, wayannan su kuma hana su walwala saboda ba jam'iyyar su ɗaya ba. Assalamu alaikum.
Ni gudunmawa da zan bayar a nan sai dai ta addu'a Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari wanda za su yi mana adalci. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Ai mu muna da babbar gudunmuwa da za mu bayar ga Arewa, saboda kowa ya zaɓi wanda Allah ya sa yake buƙata a rayuwarsa. Kuma gudunmuwar da za mu bayar a Arewa, kuma ga 'yan majalisa, ga shugaban ƙasa, dukkan kowanne za mu iya ba da gudunmuwa. Duk wanda yake zai mana adalci, Allah ya bashi.
Gaskiya gudunmuwa ta guda ɗaya ce wadda katin zaɓe na hannuna, kuma insha Allah zan kare wannan shugaban ƙasar mai wanda yake kai akai na kaga sai kawo yanci akan takaddamar da ke rayuwa a kaina kuma da iyalaina da ƴan uwana gabaki ɗaya ƙasa. Shine musamman gaskiya abin da yake ci mutuwa ƙwarya, kuma Allah ya alƙawari zan yi ƙoƙari akan insha Allah zan kare wannan mutumin domin abin da yake yi baya kyauta wani a cikin yanayi, wani a cikin damuwa, musamman ƙasa baki ɗaya, kuma da ɓangaren matsalar rayuwa da ta'addanci duka yana fama musamman rayuwa.
To alhamdulillah, Malam Bello Zaki, ka fara bayani, na ce bari dai ma tukunna mu ji ɗan ra'ayoyin jama'a dangane da wato fara ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe na shekarar 2007 da take gab da karatuwa watakila nan da 'yan watanni 5.
Ra'ayin mutane.
Ka ji ra'ayoyin jama'a yadda suka yi, yaya lamarin yake ne?
To gaskiya kamar yake miki bayani ko nake masu sauraro da kallo bayani shine cewa ba na tsammanin za a samu saɓani da yawa daga abin da muke gani yanzu, saboda nake faɗa miki tun lokacin da aka rantsar da wanda aka zaɓa baya ake ta yaƙin neman zaɓe, saɓanin ƙa'idar da aka ajiye cewa sai wannan rana 19 ga wata. Bambanci kawai shine ba a hawa duro, wato a hau dandali a mutane lacca, amma ita ma lacca ana yi ko da kaɗan ce ko da ba yanda ake tsammani ba, domin tun da ake zaɓuɓɓuka ko ake siyasa iya sani na ba lokacin da ba a taɓa kunce ɗamara ba kamar wannan karan. Yanzu ko a lokon ku kika ga mutum 5 zuwa 10 sun shigo sun jeru, to honorable ne za a raka wata gaisuwa da bai yi ba ta shekara ko ta wasu watanni can baya. Za ki gani misali, za ki ga ko wurin ɗaurin aure an fi cika, wurin addu'a ka ga an fi cika. To.
To duk wannan fa yaƙin neman zaɓen ake. Sannan kuma za a zo ana raba shinkafa, ana wane ne a wane, duk yaƙin neman zaɓen ne. Haka rediyo, kina buɗe rediyo misali, sojojin baka ne da wane ne suna suka juna, suna abin da ke kin ce gobe ne zaɓen, musamman a nan ɓangaren Kano. To saboda haka tunda kamar an riga abin ya zamanto jiki, saɓanin kaɗan ne, kuma ba na tunanin kamar tashin hankali. Saboda kin san sai idan abin ya taru ana jiran ranar da za a fara ko lokacin da za a yi, sannan ne ma ake yin abin nan. So daidai gwargwadon iko kuma 'yan kwanakin baya ko satuttukan baya mun ga ma tashin hankalin a garin Kano wurare da dama waɗanda wai an je ko taro ake ko kuma an je wani abu wanda ya shafi al'amuran yau da kullum, sai ki ji 'yan rigingimun sun tashi. To amma dai tunda ya riga ya zama jiki, ina ga ɗaga takunkumi zai kasance an samu bambanci ba, ko kuma in kin ga ziyarce-ziyarce misali da za a ce ko gwamna ya tafi ƙaramar hukuma kaza ko shugaban ƙasa ya tafi jiha kaza, sai kamar cewa kamfen ɗin aka zo, yaƙin neman zaɓen aka zo, zaɓe ya rage mai ko kamar sati misali, amma kuma lokacin ba ɗaga takunkumin ba. To saboda haka an zaƙe wannan karan fiye da lokutan baya. Yanzu kamar wani abu da muka gani kwanakin baya a wani gari da wani sarki ya rasu, aka ɗora kan social media. Tawagar yadda yaka sani neman zaɓen ake, motocin sun wuce ka'ida, wasu a sama ana ihu, ana sa waƙoƙi na yabo da zambo. A shigo cikin garin fa wai gaisuwa aka zo. Su suna jimamin rashin wannan baiwa Allah nan, kuma ana ta biki. Amma sa dan biki ne.
Gaisuwa kuma.
Eh, motocin sun cika garin ba matsaka tsinki, ana guje-guje, ana lasifika. To kuma da an posta tun da ake fatan alheri, wane ne wane, billboards a garin nan ba masaka tsinke. To me ya rage kuma? Ana kawai yau dai wannan, yau dai ke ce dai ranar ka'ida da aka abin nan ta zo. Saboda haka ina ga ba bambanci, dama a yaƙin neman zaɓen ake. Yanzu ne dai kawai zamanto ya halatta. Kamar ne ka ce ba wani ɓoye-ɓoye da sauransu, amma dama abin da ake ta yi kenan. Su saboda haka tun da ya riga ya zama jiki, ba za a sami wasu abubuwa makamantan yadda da ake tsammani ba ko kuma aka yi can baya. So kin ji.
To alhamdulillah. To Malam na hukuma, ka ji dan sharhin da Bello Zaki yayi, kuma ka ga sharhi tun da aka yi ne ma dai shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum aka ɗaɗɗauko waɗannan rahotanni.
Malam Bello. Wato gaskiya ne masu Haka ne. Wato wannan rana ta yau za a iya cewa zaɓen 2027, assalamu alaikum. A yanzu kamar yadda Malam Bello ya faɗa, an halasta fitowa a yaƙin neman zaɓe da duk wasu motsi da kaiwa da komowa a siyasance, inda ana yi a ɓoye, ana yi ta haramtaccen hanya, a yanzu an yadda a yi wannan. Kuma tafiya kwance kwance, abin nan, sannu sannu kwana nesa. Shekara kusan 3, ta haura 3 kenan da zaɓen 2023, kuma yanzu Allah ya kamu an fara shirye-shiryen wannan zaɓe na 2027. Duk wani shiri ya zo ƙarshe, tunda duk wasu 'yan takarkari yanzu duk an san kowane ɗan takara yanzu a dukkanin mukaman, daga kan shugaban ƙasa na dukkanin jam'iyyun nan zuwa 'yan majalisun tarayya, zuwa sanatoci, zuwa wato gwamnoni, mataimaka da 'yan majalisun jiha. Kowa ya san waye ɗan takararsa, kuma hukumar zaɓe ta karɓi waɗannan sunaye. To ba nan gizo yake sakar ba. A shi harkar yaƙin neman zaɓe, wato mutane ma da yawa suna cewa bai kamata a ce yaƙin neman zaɓe ba, domin ba yaƙi ba ne. Abu ne da ya shafi yaɗa manufa da tallan manufofi da tallan 'yan takarkari, halin mutum ya sai da shi idan ba bai taɓa mulkin ba, ma'ana ba akan kujera yake ba, halinsa da yake al'umma suka san shi da shi, mu'amalarsa da jama'a ta sai da shi. Idan kuma ya yi mulkin ko ya taɓa yi, to abin da ya al'umma ya sai da shi. In kuma yana kai, abin da yake yi ya sai da shi ga al'umma, ma'ana irin abubuwan da yake yi na ayyukan da yake al'umma da yadda yake al'amura gaban daban-daban ya sai da shi. To wannan ita ce babban al'amari wanda wato ya kamata a yanzu 'Yan siyasa zamanto sun yi amfani da wannan dama. Ya kamata a koyi darasi, a kuma koyi tsari da za a yi na yadda muke koyi da harkar demokuraɗiyya ta ƙasashen duniya, musamman ƙasar Amurka. Ya kamata a ce mun aƙalla mun yi koyi da yadda suke gudanar da yaƙin neman zaɓen su. Mun ga yadda aka yi zaɓe a Amerika, mun zo mun ga yadda ake midterm election na Amerika ɗin nan, mun ga yadda al'amuran nan suke tafiya. Yaƙin neman zaɓe ake yi a kan aƙida, a kan manufa, a kan issues, al'amura da suka shafi al'umma, ba ɓatanci da zage-zage da abubuwan da ba su dace ba a shafukan sada zumunta da gidajen rediyo da sauransu. Kamar yadda Malam Bello ya faɗa, dama ita Kano gari ne da wato idan ka zo Kano, akwai wanda ya zo ya ce shi fa in ka zo Kano kana jin gidajen rediyo a Kano, sai ka ɗauka tamkar gobe za a yi zaɓe a Kano ko jibi za a yi zaɓe, saboda yadda ake ɗumama siyasa, yadda ake maganganu da abubuwa na zafafa siyasa, tamkar gobe ne zaɓe. Kamar yadda ya faɗa, gaskiya bambancin tsakanin shirye-shiryen zaɓe ne yanzu na yaƙin neman zaɓe da kuma abin da ake a baya, kusan bambancin bayawa gaskiya. Dama dai abubuwan nan duk ana yin su kamar yadda ya faɗa din ana yi. To amma gaskiya ni abin da nake gani shine, wato yayin da aka ba da dama a hukumance, aka yadda cewa 'yan siyasa yanzu za su iya shiga su fita, za su iya kaiwa su komowa, za su nemi ƙuri'un al'ummarsu, za su tallata kansu a gidajen rediyo da talabijin, a jaridu da sauran wuraren zaman al'umma da kuma gida-gida, an yadda cewar a yi wannan al'amarin. Da ya kamata lallai mu sani cewar al'ummar nan tamu su ne za mu mulka, su za a mulka, kuma su muke neman ƙuri'arsu, su muke neman su zo su zaɓe mu. To ya kamata lallai 'yan siyasa a kwanda sanin cewar akwai nauyi da Allah ya ɗora musu da cewar kare haƙƙi, kare mutunci da rayuka da dukiyar al'umma. Ba na mantawa, a yaƙin neman zaɓe da aka yi na baya an samu abubuwa da yawa marasa daɗi. Za ka ga cewa wasu jam'iyyun in suka fita yaƙin neman zaɓe, wallahi hajiya, idan aka biyo layi kwararo, to wallahi gudu ake.
Dole.
A rufe shaguna. Idan baka rufe shagonka ba, wallahi in kai wasa sai an fasa shagonka. Za a zo idan aka samu mai tsire a fasa wawa, a kwashe tsire. Idan aka samu mai kantin lemo a kwashe lemo mai sanyi, a ɗebi abubuwa, kai sata iri daban-daban, babu wanda ba a yi. Kamar kai ka ce ya yaye labulen yaƙin neman zaɓe, an yaye labule ne an ba wa mutane dama a yi wa mutane sata ko a yi wa mutane wawasu da dukiyarsu na kayansu. So kaga irin wannan akasari ba da mantawa, na taɓa jin wani ɗan siyasa yana faɗa, yana cewa za a fita yaƙin neman zaɓe, amma ya kamata mu sani idan muka yi wasa muka taɓa dukiyar al'umma, muka taɓa rayuwar al'umma, ko mai keke a gefen hanya ka ture, idan yi ma Allah ya isa, in kai wasa sakamakon wannan Allah ya sani, sai ka rasa zaɓen, sai ka samu matsala. So da ya kamata 'yan siyasa masu takara ya zamanto suna jan hankalin al'ummarsu da suke tafi da su suna yaƙin neman zaɓe, domin ba dama aka bayar na cin mutuncin mutane ba, ba dama aka bayar na wawasan dukiyar al'umma ba. A dama aka bayar na zuwa ku tallata kanku, ku yi abubuwan da ya dace. Amma yanayin da za a zo a tsorata mutane, a firgita mutane, idan aka ce yau jam'iyya kaza za ta wuce, an ringa fita a waje kenan ana rufe shaguna. To kaga an haka ne, ai kaga mulkin ba shi da amfani. Kuma ya tashi daga demokuraɗiyya ya koma wani abu daban wanda sai dai kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai daman wannan kalmar yaƙi ba za a yi, bai kamata.
Bai kamata a ce, da yawa mutane suna faɗa, bai kamata a ce yaƙin neman zaɓe ba yaƙi ba ne.
Ita yaƙi.
Yawwa, neman ƙuri'u ko kuma yawwa, neman jan hankalin yawwa, je ka zaɓe.
neman jan hankalin jama'a na su zaɓi Amma inda za a saka wannan kalmar yaƙi,
Eh, to a ansa akwai matsala. Sannan wata yanzu abin da ya rage za a yi zaɓe a watan Janairu. Kaga akalla akwai wata 5, 16 ga wata.
16.
Akalla akwai watanni ɗaiɗaiɗai 5 ko zuwa 6 kafin a yi zaɓe. Wannan ƙarƙashin sabuwar dokar zaɓe ita ta ba da wannan dogon lokaci na yin wannan yaƙin neman zaɓen.
Domin To ai
Da cewa yaƙi. Neman sahalewa.
Ai Malam Bello, bakin da ya saba da haka, kuma haka aka sani.
Da haka aka
Ba wata kalma ba kalmar da zaka bayar ta mai gurbin ta gaba ɗaya.
Neman amincewar Masu kaɗa
Wato abin da ke zuwa hankali shine akwai aiki a gaban 'yan siyasa. Duk ɗan siyasa da bai shirya ba wannan lokacin, wata 6 nan zuwa wata 5, wata 6, Malam Bello, in kai wasa ajiyar da kai sai ta girgiza. Ni abin da nake tausaya ma wasu takara karin farko a yanzu, wanda za su fara takara a yanzu, suna da dogon lokaci da tafiya mai tafiya sosai. In mutum ya fara kashe kuɗi a yanzu, to in yi wasa duk ajiyar da ya zai Shawara ƙwarai da gaske.
Shawara kake ba su ke?
To kuma kada mutane da suke cikin halin kuncin nan ba za ka bari a dan ba su A ba su dan abu.
Na ba da satar a ba su a motsa ku. Wani ɗazu wani yaro yake tambaya ta, wai yaushe za a fara
yadda ake motsa jam'iyya, a motsa zukata.
Wai an ce an yaye labulan yaƙin neman zaɓe, yaushe za a fara sakin kuɗi ne? Nace to wannan
Tunda an san a lokacin gaskiya ba a lokacin nan ne wannan neman sahalewar da ake yi nan.
a lokacin ne, nace to wannan
To a wannan ne zaka ga wani Allah zai masa ladafi ya samu fili, wani Allah ya masa ladafi ya sayi gida, wani Allah ya masa ladafi ya samu kujerar tafiya.
Ana ɗan cafcafka. Wani ya samu kujerar Makka. Kujerar Maka.
Ko ba ta umara ba, ta alhamdulillah ya samu jarin kasuwanci.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kwarai da gaske. Ta masu kallo da saurare, ana tare da filin Ina Muka Dosa ne, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan tagwayen tashoshin masu tarin albarka, inda muke magana dangane da wato a sahalewar da aka yi a hukumance na a fara wato Neman ƙuri'o'in waɗanda al'umma wanda su ne suke kaɗa ƙuri'a, sahale wasu da amincewarsu, tunda mun ce a ajiye waccan kalma ta yaƙi, amma mu dai gaskiya mun ce ai tun asali ne da aka saka mata wannan yaƙi shi ta ɓaci.
neman ƙuri'a. Al'umma. yaƙi. Tun asali ya tun farko,
To yanzu dai a hankali watakila za a iya ɗan gyara.
Gyarawa.
To alhamdulillah, bari in dawo kan malam wato Bello Zaki, duba da yadda aka gudanar da wato neman zaɓen jihar Osun wanda aka kammala shi a kwanan nan, da kuma yadda zaɓen ya kasance. Ai kaga shi ma nan an yi kare jini fa biri jini a wajen fitowar neman wannan zaɓen. Watakila an yi tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, watakila an yi tsakanin 'yan jam'iyyun siyasa waɗanda suka fi fito takara, musamman ma jam'iyyun nan guda uku waɗanda su ne suka yi, tunda hatta wato jami'an tsaro da aka giggirke, rundunar sojoji da aka giggirke, 'yan sanda da aka kakkai jihohi, kwamishinoni, gwamnoni da wane ne da aka kai, kai ka ce za a tashi Najeriya gabaki ɗaya a jihar Osun.
A jakokin je ne?
Ban je ba, amma dai ido na ya je.
Kunne ya girmi kaka ko?
Na kuma gani don rahoto, tun da muna mu'amala da 'yan siyasa, kuma ko mu ma a nan ɗin nan a labaran malam Ai ya faɗa.
Rahotannin mu kullum muna bayarwa.
Shi a bakinsa na fara jin cewar wajen tsakanin sojoji ne da 'yan sanda aka kai wato
Kwamishinan 'yan sanda guda an kai guda 30.
To kaji.
Sannan an kai jami'an tsaro.
Hajiya, ban dai san tambayar ki ba. Amma wani abin da ya faru a Osun wani babi ne da masana harkokin siyasa aka ba su aiki mai zurfi, saboda ya kasance abin tunani, saboda an yi yaƙin sunkuru banda yaƙin neman zaɓe.
Na fili.
Eh, na farko dai za ga Osun ba ta babbar jiha ba ce, duk da cewa manya sun fito, domin a tsammanin shi shugaban kasan ma
To ai shi
Dan jihar ne.
Dan jihar ne. Sannan kuma akwai manya-manya-manya misali wanda suka fito daga wannan jihar banda shi ɗin ma. To a kuma ƙaramar jam'iyya wanda ba a banda wannan jiha, ina jin ba ta da inda ake tsammanin ko za ta ci dan majalisar jiha, sai dai sa'a.
Gaskiya ne.
Haka ne ke.
Shi wannan bawan Allah ya ɗauko ta ya ce a kanta zai tsaya. To abin da ya bani mamaki, sai kuma gashi ya zo ya ci. Wata yaƙin sunkurin da aka yi, misali jam'iyya mai bin mafi girma za a iya cewa, ko kuma babbar jam'iyya adawa, ita ce ADC, sai suka tsaye da ɗan takara kuma na kusa da tsohon gwamna Aregbesola, ɗan jihar, kuma suka yi rawa yadda ba kya tsammani. Amma daren zaɓe sai suka janye.
A nan al'amura
Ba ca sai ba su faɗa INEC sun janye ba, amma suka ce duk mutanensu su zaɓi wannan ƙaramar jam'iyyar.
Su marawa.
Sannan su ma duk sauran 'yan adawa suna da wata ƙungiya yanzu, G100, ba jam'iyya ba ce ba, kawai mutane ne masu asal ta mu'amala, masu ra'ayi da kowace jam'iyya.
Haɗaka ce ta mu'amala, masu ra'ayi iri ɗaya.
Cikin dare Aka yi ra'ayi, aka ce aje kowa je faɗa mutanensa Accord Party za a zaɓa, jam'iyyar gwamnan za a zaɓa. Shi ne aka samu wannan nasara, aka kada jam'iyyar gwamnatin tarayya, wadda 'yan sanda ma an ce sun kai 30,000 wanda suka ajiye, kwamishinan 'yan sanda Guda 30, gwamna 17 ko duk abin da za a kai, duk kuɗin da ake tsammanin za a kashe an kashe, kuma duk wanda ya cancanta ya je a ɓangaren gwamnati an yi lugude, amma kuma ka samu.
guda 30.
To abin shine wannan dai, a kamar ke faɗa miki, yaƙin sunkuru ne. Abu na gaba, an samu kuma wayewar kai ta masu saka ƙuri'a, domin wani sai da safe aka faɗa mai ga inda za a yi maguba in gai kana goyon bana saka wa gwamna, manta da takarata. So kin gani wannan ma wayewa kai ta zo. Kuma kamar yadda tsohon shugaban ƙasa, Allah ya musulmi Buhari, ke faɗa, jiki fa magayi. To jiki magayin da ya faɗa ta tabbata dama tuntuni, amma kuma an riƙa ji a jikin, domin mutum na fara duba su waɗannan wanda ake so a zaɓa ɗin, me suka yi mana, wane ne muka tsinci kanmu. To wani ma sa talaka, domin an jajirce talaka, in wani abu aka bashi ma in ya karɓa, wani ma ba zai ma karɓa ɗin ba yanda ake faɗa, ko nawa aka bashi, gashi ba da shi, amma da ya je zaɓi buƙatar san ran shi misali. So kin ga wannan ba ƙaramin nazari ba ne ba. Saboda haka wani lokacin kiyasin ma lallai wani zai ci wani ba, kamar da aka saba cewa wanda ya fi ƙarfin kuɗi, wanda ya fi ƙarfin mulki, wanda ya fi na sauran, duk ba za ta kai ba. So wannan ya sa ɗan ba a zaɓen gaba da hasashen gaba. So ki ji.
To alhamdulillah, masu kallo da sauraro, filin Ina Muka Dosa ake tare da shi. In yanzu ake kama mu a tagwayen tashoshinmu na rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa Muke Magana. Insha Allah za mu je hutu na rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora, sannan kuma mu buɗe layukan waya domin mu ji ra'ayoyin jama'a, wato waɗanda suke abokan sauraronmu, abokan mu'amalanmu na wannan fili namu na Ina Muka Dosa da kuma wannan gida mai albarka. Darakta, in ka shirya, ga nan gare ka. To madalla, sannun ku da jimirin sauraron mu. Ana tare da Muhasa Rediyo da Talabijin, filin Ina Muka Dosa da muke gabatar muku da shi kai tsaye. To alhamdulillah, kun ga tattaunawar mu da ta kasance a kashin farko na wannan shirin, inda muka yi magana akan batun wato a sahalewa na fara Gabatar da yaƙin neman zaɓe da kuma muka ɗan duba kaɗan waiwaye da ake cewa wai adon tafiya dangane da batun yadda aka gudanar da wannan zaɓuɓɓuka na wato zaɓe na gwamnan jihar Osun, yadda shine batun da daga shine kuma muka tafi hutu na rabin lokaci. To yanzu mun dawo gare ku, za kuma mu sake ɗorawa akan datin da batu nake na siyasa dangane da wato yarjejeniyar wato tabbatar da zaman lafiya tsakanin dukkanin jam'iyyun siyasa da ake da su masu rijista a wannan ƙasar, na wurin ganin cewar an gabatar da yaƙin neman zaɓe cikin lumana da kwanciyar hankali, ma'ana ba tare da wani tarnaƙi da ko fargaba daga waɗanda za su fita su je su kaɗa ƙuri'a su ba da kuma ma 'yan ba ruwanmu, wato jama'ar gari gabaki ɗaya. To dangane da wannan yarjejeniya, wasu 'yan takarkarin sun samu damar halarta, shugabanninsu na jam'iyya sun halarta ko wakilansu sun halarta, kuma su da kansu 'yan takarkarin sun tura wasu, sun tuttura wakilansu domin wato su masu wakilce su a wannan gurin. To amma sai ake ta wato aikin na 'yan jarida, aka samu rahoto ta ina ta ina cewar shi babban dan adawa na babban wanda yake wa jam'iyyar adawa takara na shugabancin ƙasa, wato mai girma Wazirin Adamawa, shi bai samu halarta ba, bai kuma tura wakili da zai wakilce shi a wannan guri ba. Amma ita jam'iyyarsa ta ADC ta tura wakili, wato babban lauyan da yake tsaya mata akan harkokin shari'a da wato ita wannan jam'iyya take gudanarwa. To dangane da haka ne za mu duba ya kake ganin wannan takun farko da aka fara na kafin ma a shiga cikin al'amuran gaba ɗaya tsindin yadda ya kamata a ce wasu sun je, wasu ba su je ba, ko wasu sun tura wakilai ko wasu ba su tura wakilai ba.
To Hajiya, ni ba zan yi magana da bakin mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ba akan me yasa bai je ba, kuma ban karanta ba, ban ji ba dalilin shi na rashin zuwa. To amma bari mu sa takalman shi. Idan ni ne, gaskiya ba lallai ba ne in je, domin yarjejeniya ce za ku zo ku yi, shi wanda yake kan gaba kuma kin san ce na gaba ke auna zurfin ruwa.
Zurfin ruwa.
Sai a wayi gari su za su fara karya yarjejeniya, kamar yarjejeniyar Iran ce da Amerika. Kuna kan teburin yarjejeniya kuma sai ku ji an saka muku bom. Saboda haka za a je ne, abu ne ya zama to kawai kamar ka'ida, kamar wani biki za a je a yi yarjejeniya, ba lallai ba ne ba ma masu zuwa masa hannu a kanta ba da zuciya ɗaya suke ba, da zummar abin da ake magana a kai suke ba. Yanzu ake zancen cewa ana wawashe mutane kayan kanti da na sana'o'insu, ana tura mutane, ana saran mutane wasu wurare da sauransu. Can babu waɗannan yarjejeniyoyi na zaman lafiya. Duk sanda fa za a yi, duk sanda za a fara zaɓe, wannan yaƙin neman zaɓe, duk da ba ke so a ce yaƙi, sai an yi wannan yarjejeniya. Kuma ranar farko za ki ga abin nan, kuma za ki mamaki waɗanda masu ƙasar a ce ko masu wanda hukuma take hannunsu, wanda ya kamata su yi doka su zartar, kuma su ne ake fara samu da wannan, saboda su suke da abin da za a bayar a sha ƙwayan, su suke ba da kayayyakin motocin da babura da sauransu da abin. Ba a ce su ma adawa sai ba, amma lokacin za ka je dan adawa ya ce mun tanaji karanmu domin karnukan sauran mutane a taƙaice. So saboda haka abin ya riga ya gurɓace. To maimakon ko bisa addini, maimakon ka je ka alƙawarin da ba za ka iya cika ba, ko wanda zancen da ka san cewa baya cikin zuciya ba haka yake ba, ka je ka sa a kai. To me yiwa ne shine yasa, amma kuma ban ji ya ce ba, ban ji kuma wani shi ya ce ba, amma ni a tsammani na watakila shi yasa. To saboda haka, amma a kwana a tashi ma ji abin da sa sauran lokaci, tunda an yi zancen ma wata 5 Alhaji hukuma yana ba su shawara su yi kafa kafa da kuɗi.
kafin zaɓe.
Ni kuma ji daɗin shawarar nan tashi wajen.
A'a, to ni ma baka ji abin da na gaya
Bari mu taɓa tattalin arzikin zaɓe.
To.
Hajiya, idan zaɓe ya zo, kamar da ke faɗa, kuɗi suna zagayawa.
Haka yake.
Ana ba mutane,
ana adabo da talauci.
A'a, ana dai suna ɗan shigowa dai mutane su taɓa. Hajiya, 2015 dala Amurka sai ta takare. Zaɓen ne ma primaries, zaɓen primaries ne ma, ba zaɓen gari ba.
Gama gari ba.
Sai ta wajen wata ɗaya bata tashi ba, saboda a lokacin dala aka riƙa raba. So kin ga kuma masana tattalin arziki sun ce duk abin da yawa a gari ko a gaban nan Ba zai tasiri ba. Saboda yawanta sai kare. Hajiya, masu sayan kadara kamar fili misali, ba in kana da shi, misali in kana so ka sayar, to ka sai da shi kafin wata 6 na zaɓe ko kuma kamin shekara. Saboda in ya rage kamar wata 9 zuwa zaɓe, ba a sayan fili, fitowa ake da su. Akwai masu sayan gidaje musamman, an ɗan samu wani abu gwamnati sai a sayi gidaje a ajiye su, ajiya ce saboda takara.
Maganin wata.
To daga wata 9 zuwa lokacin zaɓe za a dinga sa su a kasuwa. Kin ga in suka yi yawa su ma nan darajar su za ta sauka. Amma idan misali in kana so sai ka saya nan lokacin, idan kuma kana so misali ka sayar, to kakka sai wannan wata taran kafin zaɓe, ka bari sai an shiga gwamnati an shekara ɗaya, kuɗaɗe sun fara shiga wajen honorable, to sannan za a fara tunanin na ɓoyewa. Su saboda haka daidai wannan lokacin kaya za su kuɗi za su shigo kasuwa, kuma masu zuwa su cefane kasuwa da sauransu. Yanzu tumatir masu ya ta yan bai saba saboda kuɗaɗe sun shigo. Kin san yan kasuwanmu suna nazarin yaushe kuɗaɗe ke bana ke hannu. Wani wanda wakila baya sayan kaza zai fara sayan kaza.
zai fara Mai sayan ɗaya kuma zai ƙara.
Wanda ba cin tsire
Mai sayan nama yawa, mai sayan nama kilo sai kilo 2 zuwa 3. Ko da ku ne yan abin nan, yan boko kuke sayan kilo, to wanda ake yankawa na 1000 wata na 10,000 zai saya.
zai Insha Allah.
Shi ma iyalin su ji a abin nan a bakin To saboda haka ƙananan kayayyaki za su tashi, kuma sun fara tashi.
Ai watan da dai kace.
Da kin ga dole Daily Trust ta yau, za ga kayayyakin abinci sun ɗan fara tashi, wata jiya ce sun ɗan fara tashi. Ba na bane waɗannan kayan ne suka A kayan aiki ne aka fara ba, hajiya.
ina ba. Kayan aiki na Baba Garka sun fara samuwa.
To ni Abin da ya ja hankali na akan wannan yarjejeniya da aka sa hannu jiya, shugaban hukumar zaɓe, Professor wato shi Joash Amupitan, ya halarci gurin taron kuma ya yi jawabi a gurin. Abin da ya ja hankali na, jawabin da ya yi inda yake cewa hukumar INEC ba ta da ɗan takara, kuma hukumar INEC ba ta da jam'iyya. Duk jam'iyyun nan ta ci 'ya'yanta ne, 'yan takarkarin nan gaba da 'ya'yanta ne. Ta yi alkawarin za ta yi adalci, za ta yi zaɓe sahihi wanda duniya za ta yi da shi. To wannan kalaman na Joash Amupitan ya kamata mu kama shi da shi. Mun rubuta, kuma na yi imanin cewa duniya ta rubuta, ta taking note, ta ɗau wato ta an ɗauke shi, za a yi wukar abin da ake shawo gindi da shi. An zuba ido, An rubuta shi ɓaro-ɓaro.
rubuta shi dai. Indelible mark wanda ba zai
Exactly, an rubuta shi, za a sa ido a ga Yaya za a sa ido a ga yaya hukumar zaɓe za ta yi ta cika wannan alƙawarin nata, domin su jam'in adawa suna ta zargi cewar ana nuna son zuciya a wajen harkar zaɓe, a wajen harkar yaƙin neman zaɓen ma.
da mu duka.
Misali, ko a zaɓen nan na Osun da aka yi, ai kaga shi a gwamnan Adeleke ya fito ya nemi taimakon ƙasashen duniya cewar a zo a taimaka masa, za a ƙwace masa zaɓensa. To amma dai abin sai ya bada mamaki, kuma aka sami akasin haka da sauransu. Allah ya bashi nasara, tun da dama mulkin da na Allah ne, ya samu nasara kan harkar. To abin da nake so in ja hankalin mu a nan shine ya kamata hukumar zaɓe wannan alkawari da ta yi wa 'yan Najeriya ta cika alkawarinta, ta tsaya iyayinta, duk da cewa mun sani an ce hukumar zaɓe mai zaman kanta, amma ba magana zaman kanta, domin shi ma mafitan ya faɗa yake cewa in har hukumar zaɓe ba za a ba ta dama ta sami wato 'yancin gashin kanta na kuɗin kanta ba, sai ta dogara da gwamnatin tarayya an mata kasafin kuɗi sannan ta samu kuɗin da za ta yi aikinta, to babu maganar independence, ba maganar zaman kanta. Ya faɗi wannan maganar ba ɗaya ba biyu ba, kuma ina jin in ba 'yan satin nan ba, ba na jin har yanzu kasafin kuɗin hukumar zaɓe an sakar mata kasafin kuɗinta. Amma dai duk da cewa shi professor ya fito ya kwantar da hankalin mutane cewa duk da cewa ba sakar mata kuɗinta na kasafin kuɗi na wannan zaɓen ba, wani ya kamata wata 6 kafin zaɓe tuntuna a ce duk kuɗin da suke buƙata an samu mata da shi. To wannan wata dabara ce wataƙila na a ɗan daƙile wasu abubuwa. Ka san an ce shi idan kare yana jin yunwa, wato wani lokaci in yi haushin sai kuma ya laƙwas, wataƙila gwiwarsa ta kare, ya lanko, ya zama to sai ka watsa mar abinci ya ƙoshi, sannan kuma yawa sai motsa. To wataƙila wata dabara ce da ake ganin haka, amma dai almuhim shine Ya kamata hukumar zaɓe ta tsaya tsayin daka. Profesa, yanzu ka fara wa'adinka na mulki, kuma ka ga tarihin shugabannin hukumar zaɓe a baya.
Wanda suka
Mun ga abin da shi Profesa Tahiru Jega yayi, wanda na san duniya ba za ta manta da shi ba. Ba wai dan shugaba mai ci ya faɗi zaɓe.
Credible.
A'a, ba wai wannan ne sa Attahiru Jega ya zama ya suna a duniya ba. A'a, yadda lokacin da aka zo ana har hada bayanan zaɓe, yadda aka ya samu kansa a cikin matsin lamba, pressure da takuruwa, babu abin da ba a yi ba don a hargitsa harkar, amma Allah ya bashi nutsuwa, ya nutsu sosai, ya tsaya tsayin daka, aka ci gaba da collation, aka tabbatar da sakamakon zaɓa. Abin da ya faru, mulki na Allah ne.
Haka yake.
Ba a san wanda zai ci ba, Allah ne ya sani. To amma dai babban almuhim shine a samu gamsuwa cewar zaɓe an yi shi ko yaya, duniya ta da shi, al'umma sai da shi cewar an samu shugabanni ta hanyar sahihin zaɓe. In babu sahihin zaɓe, to za a ci gaba da zarge-zargen nan kuma ba zai ƙare ba. Muna hukumar zaɓe fatan alkhairi, kuma ina so hukumar zaɓe da yan da jami'an tsaro a sa ido a harkar yaƙin neman zaɓen nan, domin idan har sai an kamar ana yi. Akwai dokokin zaɓe da aka sa hannu a kai, Malam Bello. Dokar zaɓe sabuwar da aka sa, akwai hukuncin da aka tanada na yi wa duk ɗan siyasa ɗan takara wanda ya keta wannan tsarin tsare-tsaren yaƙin neman zaɓen nan. Ya kamata kada a yi son kai, kada a son zuciya. Duk ɗan siyasar da ya keta wannan dokar, ya kamata a hukunta shi. Idan takarar ma za a hana shi, a hana shi, a nemi wani jam'iyyar ta mai da wani gurbin ɗan takarar, a mai da shi gurbin ta. Ɗaukar irin wannan matakai shi zai taimaka yan takara su ga taitayin su, su daina ba matasa ƙwaya suna sha, suna zuwa suna duka mutane, suna mutane kwashe mutane kayan su. Duk wannan mataki gaskiya zai taimaka ƙwarai da gaske. Muna fatan alkhairi, kuma Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya.
To alhamdulillah, gashi masu kallo da sauraro sun fara bugo waya. Kafin ma mu faɗi lambar wayar tamu, bari mu fara ɗauka tukunna kare yanke. Na ga ya daɗe na harba. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mahasar rediyo da talabijin har da dandalin zada zumunta. Ina muku fatan alkhairi daukacin ma'aikatan ku da manyan baki, kuma Ubangiji Allah ya kara baban dai da lafiya da nisan kwana. Kina tare da Muhammad a cikin.
To muna tare da kai mu ma. Aminu ya rabi.
A malama Gambo ta Mahasa rediyo da talabijin ta ce za a je ne yaƙin neman zaɓe ko? To ni kuma Muhammad Almiskin na ce za dai a je yaƙin neman ganima. Saboda haka an ce Hausawa ne suka ce me ya kai damo harawa, kuma me yasa aka ce hankali da rami idan ba rami? Me ya dalilin yasa gwamnoni su gaba ɗaya su karanta kafin su, akasarin su, mafi yawan su suka tafi wasu? To wannan abu da suka je yi ba abu biyu ne. Na farko ganima ce, saboda haka duk gwamnan da ya je ya rubuta sunansa, kuma an san sai da ya kashe kuɗi ya zo wajen. Sannan kuma sun je wajen ne don neman gindin zama wajen Asiwaju Bola Tinubu, Allah ya kara man lafiya da nisan kwana. Sannan kuma idan abu suke yi ba ganima ce a gaban su ba, me yasa ranar da Maiduguri ta fara tashin hankali, me yasa gwamnonin arewa, gwamnonin Najeriya ba su tare a Maiduguri ba su gano menene ma ya haifar da wannan matsalar ta Boko Haram? Sannan ana cikin haka ba su je sun yi wannan taron a Maiduguri ba, sai Katsina ta ɗauka, Zamfara ta ɗauka, Sokoto ta ɗauka, Kebbi ta ɗauka, Neja ta ɗauka. Kun taɓa ganin sun je taro?
Ko kan Allah ya kiyaye ko jaje ma.
Ba abin da ya shafe su ba ne. Inda kaman abin da ya shafi talaka, abin da ya shafi ƴaƴansu ne ko matansu ko kuma waɗanda suke so, to da sun yi wannan taron gaggawar. Amma wannan neman zaɓe a Majiya Gambo, idan talaka zai hankali ya yi hankali. Ina tabbatar miki da cewa damar talaka da ta rage masa 2027, in ko ya sake wannan damar ta wuce, sai ya kwamace kiɗa da karatu. Misali, akwai ƙananan jam'iyyu, ku je ku bincika waɗanda suka cancanta ku zaɓe su. Amma idan kuka koma gidan jiya, kar ku ce Muhammad Almiskin bai faɗa ba. Na faɗa kuma ba zan faɗa abin da zai faru ba, sai dan ce inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un. To muna godiya.
Hajiya, inda ba dan ganima yaƙi ake dabo da ganima ba, me ya kawo demokuraɗiyya tashin hankali? Me ya kawo harkar amana tashin hankali? Hajiya, kina gani fa kowanne ɓangare yana da ɓangaren sa. In ke ga SA na gwamna, ke ga SA na shugaban kasa, su suke kunna wuta a jihohin arewacin Najeriya. Saboda me? Saboda shi gwamna in bai ji wani ya je ya soke ya rediyo ba, ba za su samu biyan buƙatar shi ba. Wannan ka baka lashe ne, ku tashi lafiya.
Yawa, in ce da man ce a takaita saboda da akwai mutane da yawa akan layi. Da Allah an bugo waya a riƙa dan takaita bayani. Muna nan akan 09122230000, filin Ina Muka Dosa da muke gabatar muku da shi kai tsaye daga tagwayen tashoshin masu tarin albarka. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Hajiya, ina muku fatan alkhairi ke da babu hukuma. Suna na Sabi Dina, ina kiran ku daga Tudun Murtala.
Mu uku ne da akwai Malam Bello.
Malam Bello.
Kace ni da baba hukuma.
Hajiya Gambo, gaskiya tsakani ga Allah, kamar yadda Baba Almiskin yake faɗa.
Eh.
Wallahi Hajiya Gambo, gaskiya tsakani ga Allah, gaskiya yaƙin neman ganima kawai ake, ba yaƙin neman zaɓe ba. Yawwa, za ki ga tsakani ga Allah Hajiya, mu dai talakawa za ki ga mun fita mun yi zaɓe, amma tsakani ga Allah abin da muke so a mana gaskiya ba shi ake mana ba.
Haka ne.
Wallahi mun kika san mulkin mallakahu, wallahi tallahi Hajiya mu shi ake mana. Ba mu san dai wannan mulkin mallakahu ba, mu dai labari ne muka ji, amma wallahi tallahi Hajiya ba shi da bambanci mu dai da yadda muke zaton shi.
Haka ne.
Kuma wallahi Hajiya, wannan yaƙin neman zaɓen da ke gani suke fita. Wallahi tallahi akwai wanda wallahi bai isa ya je mazaɓa shi ma ya ce ya fita yaƙin neman zaɓe ba.
To fa.
Yau to ai in gaskiya ne yanzu ba yaƙin neman zaɓe suke ba, dan Allah gani ba Hajiya, kowa ya je mazaɓa ya ce ya zo ne yaƙin neman zaɓe. Ko kuma shi lamba ɗaya ne yanzu ya fito a ƙasa ma ko kuma a mota ba kariya komai, ya ce ya kai yaƙin neman zaɓe, abin da yawa talakawa a saka mai shi. A yadda in zaɓen Allah da Annabi ake, wallahi ba sai kai yawan ba sai kai yaƙin neman zaɓe ba.
To.
Kana kwanci a gida za a ce ka sake ci. Saboda ka yi abin da ya dace. Amma tun daga farkon hawanka kullum ɗaya ne mutane kake, wallahi hajji akwai mutanen da mutum mutu tun ban lahira kwanan su ma bai kare ba.
To fa.
Saboda tsabagen masifa.
Ka mutu kwanan ka bai kare ba.
Nawa aka yi hajiya?
Sai ka karisa cikawa a cikin kabari kenan.
Ai ya fi so da hajiya.
To alhamdulillah ala kulli hal.
Wallahi tallahi hajiya, yunwa ta kai mutum lahira kwanan bai kare ba a wannan mulkin.
To.
Kuma yanzu hajiya ina tabbatar miki ni ma ba ni ma yanzu zan sauka, dan Allah wannan gasar ta amsa dan Allah da Nabi. Duk wani mai kan mulki da ke wallahi sai dai shi a gidan rediyo hajiya, amma ba wanda zai zo mazaɓar shi ana shan wannan kimar, ba hanya, ba ruwa, ba wuta, wai kace ka zo neman yaƙin neman zaɓe, wallahi baka isa ba.
To.
Suna na Sabi Dina, tashi lafiya.
To madalla dan uwa, muna godiya da wannan gudunmawa da aka bayar. Dole ne kowa, tun da lokaci ne na demokradiyya kuma yanci na faɗin albarkacin baki, kowa ya faɗi abin da yake masa zafi a cikin zuciyarsa. Salamu alaikum.
Hajiya, suna na Musa Kwangila, ina muku gaisuwa da fatan alkhairi.
Mu ma kai rangare ka insha Allah.
A muku da Wato mu dai na farko dai addu'a muke yi.
Nadalla.
Muna roƙo kuma muna tawassuli da wannan watan. Allah ya sa a yi gangamin yaƙin neman zaɓe lami lafiya albarkacin wannan watan.
Amin. Amin dan arzikin Annabi. Amin.
Sannan na biyu kuma ina kira ga su jami'an tsaro, akwai jan aiki a gare su kan ƙwarai da gaske. Don tun kafin a ce za a fara wannan yaƙin gangamin zaɓen, ni na ga matasa da idona da makamai akan a daidaita sahu, ina suka fito, ina za su oho, so uku kenan ina ganin su. Na farko na gan sun yi hanyar Minjibir, hanyar Minjibir da makaman suna ja suna karka a kan suna ihu.
Ba dai mu haɗu a Minjibir ba kuma dude.
Da makamai. To irin waɗannan suna nan da yawa. Shin 'yan siyasa irin suke amfani da suna janyo su? Na faɗa a wannan kafa mai albarka, na ce da zai yiwu a hana wannan gangamo, kowa ya zo gidan rediyo da gidan talabijin ya faɗi abin da zai wa al'umma, a kira waya a mashin tambayoyi. Ni sai ga da hakan zai fi sauƙi. Saboda kuma ƙarin daɗi, yanzu akwai anguwannin da wancan ɗan anguwan ba zai shiga wancan anguwan ba. To sai yau a ce yau ga sun rako ɗan siyasa. Kin ga akwai matsala.
Gaskiya.
Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar Musa Kwangila, Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum. Gaskiya ka yi magana Kuma ya ba da shawara ta gari cewar ai kusan mu ce duk ƙasashen ƙetare ɗin nan suna amfani da wannan medium cewar a yi zaɓe, a yi yaƙin neman zaɓe ta kafafen yaɗa labarai, kuma ka faɗi duk abubuwan da za ka iya faɗa.
Magana mai kyau. Shawara da aka ba shi. Yaɗa labarai.
To Allah ya sa dai mu dace. Salamu alaikum.
Amma alaikum salamu.
To muna tare da
Ibrahim mai ƙarfe daga Kurna.
To muna sauran ka, ina mafita?
Ni ba wannan shawarar da ita aka ɗauka. Wallahi da an samu sauƙin wannan abubuwa.
To Allah ya kawo mana
Duk da zaki ga duk rediyon da kika buɗe zaki je ana yin kamar shi na ku riga daga yake ko wane ne, to duk irin wannan abubuwa kin ga kafin a yi shiri za ki ga suna ta yi.
Kar ta san kar.
To ya kamata su zo su ɗau nauyi, daman gidajen rediyon ma suna buƙatar ɗan tallafe su da ma'aikatan su da abubuwa haka. To kun ga za su ƙara samun abin nan, kuma mutane suna saurara sosai.
Haka yake.
Yawa, to shawara da nake so in ba da, kun ga yanzu kamar kudu da aka yi wannan abu, wannan zaɓen da aka yi. Ni fa ba zan yadda ba, kawai dai ina ga akwai dai kan jejeniya, amma dai me ake cewa
A dai zauna, a dai tsaya dai a ga abin da
A dai bar kaza a cikin gashin nata, don aka fifige ta ba za a ga kyan ta ba kuma.
Eh, su sun san kansu, su sun san kansu. Ba za a je a musu wani figi-figi ba ko wani abu. Gaba ɗaya kudanci sun haɗa kansu. Mu ne nan in an raba mai kai, wancan an raba mai kai. To kin gani ko yanzu abu ya tashi, yanzu misali ba nan arewa ne ba suka fi ba wannan shugabancin ma wannan ƙuri'a sosai ba.
Gaskiya.
To amma mu ne rashin tsaro, mu ne talauci da abubuwa haka. Kuma na yadda da magana da wannan bawan Allah ya faɗi wanda ya ce in zaɓe ya zo za a abin da yanzu muka mana ai harkar gwamnati da abubuwan da sun fara an fara rage mana kuɗi kuma ana rage mana kuɗaɗe haka. To ya kamata dan Allah da Annabi, kamar yadda aka faɗi, wannan damar gaskiya muka suke ta wuce, to ita ce ko da za ta zama da ta gari. Tunda duk kwanaki an yi wannan abu, an yi wannan abu, mutane ba ta bi. To kun ga dai yanzu gashi abin da aka so sun ɗauki tsohon sabuwar jam'iyya sun zo sun kafa ta. Ko wannan shugaban kasa take da ya ɗauko ana zargin ba shi ya kawo ta ba. To amma gashi ne yanzu Allah ya taimake shi ya zo ya kafa ta. To mu me yasa ba za mu yi wannan ba? Wancan ya ware ya ce kaza, wancan ya ware ya ce kaza. To saboda mutane akan layi, idan za mu tsaya sun manyan mu na arewa su haɗe kai, in dai ba su haɗe kai ba, to wannan ci gaban shugaban wannan canjin da muke ta zamu gaskiya mu dai muna da shakku, saboda kai talaka me zaka kuma dan Allah da Annabi jami'an tsaro nan dai za a fito wannan yaƙin neman zaɓen, wallahi sai an zo an yi abin da ba shi ba ne, wani abu ake bai wani abu mai ta'addanci. Saboda nake wannan lokacin da zo bai Allah dai ba mu wuce lafiya, mutane da su kula. Saboda na gode da fatan za ku tashi lafiya, su kuma jami'an tsaro dan Allah da Annabi ku da aikin su. Na gode.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa kai ma da ka bayar. Kai ma gaskiya ka yi magana mai ma'ana kuma ka ba da gudunmawa da fatan za a yi amfani da shi. Bari mu ɗauki kira na ƙarshe saboda lokaci ya yi mana cin mana.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah. Ni har nace yau to ta kanta mako ta bata a gari.
A'a, dandan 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 kati aka tafi siyo mu, duk na ji abin da suke faɗa. To Allah ya kawo mu shekara ta kawo mu daman shekara 4 kaman kwana 4 ce a gun talaka.
Haka yake.
Ni dama abin da zan faɗa dai mata mu da dan Allah masu cewa ba za su fita zaɓen nan ba, mu daure mu fita dan Allah mu doka wanda ya doka mu da ƙasa.
To.
Kuma zancen kantan da za a zo su dai inda kunya ba sa shigo garin Kantama ba ma.
Au kuma to.
Amma ni zan fita zaɓe, an ci ban ce ba zan fita ba, ta Kantama za ta fita zaɓe. Amma wallahi bana sai na ci na ƙoshi, ba zan je in tura motar nan ciki na babu komai ba, ban bar yara na da abinci ba, amma zaɓe ya zama dole ta Kantama sai ta fice shi. Rahama Sharif Kantama kuma na koma garin Kantama yaƙin zaɓen su kuma su je su ta yi, amma inda kunya ba za su shigo Kantama ba, na koma garin Kantama.
An ce daga nan za a fara.
Idan kuma ya je kantama miki kwandon alheri fa ko abun alheri kafin a yi zaɓen. To alhamdulillah ala kulli hali, masu kallo da saurare muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da irin gudunmawar da ake bamu a wannan fili namu na Ina Muka Dosa, inda ake bugowa a ba da gudunmawa kuma a tallafa a kuma ba da shawarwari. A ni fa ina da ɗan tambaya ma, kwana biyu ban ji dan Alhaji ba.
Dan Alhaji ba, ni ma yana zuciya ta yanzu.
To da Allah in ka ji mu dan Alhaji ya kamata fa muna ciki ka a filin Ina Muka Dosa, amma gidan rediyon gabaki ɗaya, dan mun ji kwana biyu ka dan yi shiru, ko kana nan kana ta har hada alƙalma yadda za a yi fuskanci wannan zaɓe ne. To Allah ya taimaka. Kuma kafin mu sallama da ku, da akwai wani masoyin wannan fili da yake cewa yana ta yawan ƙoƙarin bugo waya amma shi bai san me yasa ba baya iya samun mu akan wannan layi, wato shine Malam Alhaji Garba Ilu Dan Kurma, wanda ya yi wasan kwaikwayo na da ake ce da shi Dan Kurma. Muna godiya ƙwarai da gaske da yadda yake bibiyan mu da kuma yadda yake aiko da saƙonni na fatan alkhairi da addu'o'i na musamman, musamman ma ga ita shugabar wannan gida Hajiya Aishatu Sule da Baba na Huguma. Ko ɗazu da masafa sai da ya faɗa ya ce a bani lambar kafin a fara bugowa in gani ko Allah zai sa yau in samu, kuma ina son lambar na
Huguma. Kwanan baya kawo mana ziyara ma, ya kawo mana ziyara.
Alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske da dukkanin masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu mai tarin albarka. A madadin mamallakin tashoshin masu albarka, wato Malam Muhammad Baban Daidai, ita jagora tamu har kullum ita ce Aishatu Sule, sai yan uwa abokan gabatar da shirin akwai Comrade Bello Zaki, gogaggen ɗan jarida, dan gwagwarmaya mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, da kuma Alhaji Malam, yau zan ce maka ba Baba na Hukuma, da wanda ya ɗauki hoto Baba Hamisu Magashi, daraktan daraktoci ƙaramin su babban su wato Malam Khalifa mai iyali, da abokan aikinmu na ɓangaren rediyo, ba sai na faɗi sunan kowa da kowa ba, amma duka muna tare kuma kowa ya yi bakin ƙoƙarin sa wajen ganin shirin ya ishe ku. Ni ga Ahmad Mustapha nake sha mu kasance lafiya.